Lafiya ƙalau, waye kai?
Ya lafiya la, Bashir ne.
Wani Bashir ɗin?
Bashir wanda ke nan Makka. Kina kalau?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya zama haƙuri.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Yawa, wannan yarinya Nafisa. Wajen ki take ko?
Eh?
Wajen ki take?
Eh, a hannuna take, amma ni yanzu ba ta hannuna.
Ba ta hannunki, tana ina?
Kana tambaya ta tana ina?
Eh.
To ni in ka tambaye ni tana ina, kai Bashir?
Ewa.
Ni in ce maka tana ina?
To, a'a, ai tambaya ne tunda ke kika kawo ta daga Najeriya. To kuma ke kika kawo ta, ke kika kai ta gidan aiki. Ko ba haka ba ne?
Eh.
To, kuma akwai kin doka ma iyayenta, kin ce Nafisa ta gudu. Ko ba haka kuka yi da iyayenta ba?
Tabbas.
Kika ce su baki kuɗinki saboda ta gudu.
Yanzu waye gaya maka wannan magana?
Ba kin doka gida ba? Kin doka man babata?
Kwarai ko, na doka ma uwarta.
Yawa, kin ce Nafisa ta gudu, saboda haka ta baki kuɗinki.
Tabbas.
Nawa kuka yi ke da ita?
Bashir.
Na.
Ita yanzu ita uwarta ce Nafisa tana hannunku ko tana hannun wa?
Abin da nake son tambaya ki, nawa kuka yi da babanta da kika kawo Nafisa?
Ni shi ne nake son in gaya in tambaye ka.
Kin san an yi kame a Taif ko?
Mene ne?
Kin san an yi kame a Taif ko?
An yi kame a Taif?
Ewa.
A yaushe, a ina?
To, ki tambaya. Sannan na biyu, nawa kuka yi da baban Nafisa haƙinki da za ta baki?
To da aka yi kame da a Taif da Nafisa an kai kame?
Tambayan da na yi maki, kin ce kina son ki saurara
Dan ni wagga magana ni yanzu ba ni ba ni da wannan lokacin wannan magana, Bashir. Ka gane?
Kina ji na?
Wannan magana da kake yi, in turo ka an kai ka yi mai irin wannan bayanin. Ba yanzu, ni yanzu ba ni da lokaci, yanzu ba wani wanda ya san lokacin da zan kawo Nafisa, ba wani ya yi man shawara ba, kuma ba da wani ni shawara ba. Kuma uwarta da ita da ni da uwarta mun kai da
To, ki saurara mani gwamma, kina ji na?
Ni yanzu magana, ka gane Bashir, abin da nake so. Ka gane baka san ni ba, ban san ka ba. Shi wanda ya turo ka yanzu ya baka lamba ta ka zo ka yi ma wannan tambaya, shi waye?
To bari in gaya maki, ni Bashir ne dan Funtuwa. Ke kuma ƴar Gusau ce. Ita yawa, ni dan Funtuwa ne.
To shi kenan.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Yawa, akwai Tasu Badarawa, akwai Sa'idu, akwai Dan Jiyat, akwai su na Ma'azu, duk mutane, kina ji, yan nan harin Gobirawa.
Ina jin ka.
Yawa, farko magana haƙƙinki. Kin fahimta ko?
Mm.
Magana haƙƙinki, nawa kika yi da su? Farko ka magana haƙƙinki. Saboda ki saurara mani.
Ai in Hakki ki dakata ka ji.
Kina ji na? Ba mamaki ƙarshen watan nan da za a kama, ba mamaki kuma jira a Najeriya ki gani kuma a Gusau. Kin fahimta ko? Saboda me?
A Najeriya?
Na ce ba mamaki ƙarshen watan nan kuma za ki gani a Gusau, saboda Amira Hajj na Zamfara gaba ɗaya tare muke aiki da shi, kuma daga sai kika bugo man akan maganar Nafisa. Kin fahimta ko? Abin da nake so ba faɗa ba ne, dai abu aka bi shi ta ruwan sanyi za a wanye lafiya. Dai abu aka ce ta ruwan zafi za a yi, to ba sai da za ta kasance ba. Nawa kika kawo ta haƙƙinki, a san nawa ne haƙƙinki na farko?
Shi yanzu Bashir, da an kayo wannan ƙungiyar da ku da su na Ma'azu yanzu da kun kayo
A'a, ba na Ma'azu ba, ba na Ma'azu ba, Tasu'u ba, wa'ina gaya maki ne wa'inda din na sani a harin Gobirawa.
Shin wai dakata, lokacin da na kawo ta da gida, dakata.
Kina ji na?
Tun da ku kun tsaya mata.
Kina ji na? Ki saurara mini.
Kuma shi Alhaji Mamman, bari in ki.
Kina ji?
Ka yi haƙuri.
Ki yi haƙuri, bari in gaya maki. Alhaji Mamman wanda yake a can Gusau, da wanda take a Taif, da ke Gwamma, kina ji na? Abin da nake so ki gane, haƙƙinki ba a so wani ya ci haƙƙin wani.
Ko ba haka ba ne?
To kana ji na, Bashir?
Yawa, ni abin da nake gaya maki, bari in gaya maki. Na bi ki ta hanyar ruwan sanyi, yanda ki nemi haƙƙinki, a ba kowa haƙƙinsa, a rabu lafiya. Kin fahimta ko? Na tambaye ki nawa kika kawo ta.
Sai kun gaya man inda Nafisa take, in a hannunku take sai ku gaya man.
Kina ji? Nafisa ai tana Taif inda kika aje ta ko? Yau kwana 3 nike so magana da ke. Saboda me na tafi Madina kuma na dawo muna taro a Taif, muna taro a Jidda a Safara. Abin da nike so, kina ji na? Yau waje kwana 3 nike son waya da ke, har kuma ran Alhamis ma na zo na harar Kobira na mata sunanki, sannan na doka Gusau aka gaya man. Aka ce kina gidan aiki. Abin da nike so, nawa ne haƙƙinki na kuɗinki?
Sai na yi magana.
Ba magana ba yanzu, bari in gaya maki, gwamma, bari in gaya maki wani abu guda. Wannan hanya na biyo maki hanyar sulhu ne. Na biyo maki hanyar laluma ne kuma ta hanyar zaman lafiya. Ta yadda kowa zai wanye lafiya. Daga Makka nan, koko a Najeriya a ce ana adada uwata, ana danna ma uwata ashar, ana cin mutuncin uwata. Ina so mu kawo ƙarshen wannan abun. Nawa aka kawo yarinya ga mu Bari gaya maki.
Kana ji, Bashir? Dakata, dakata. Zancen wanda ka danna ma uwata ashar. Ai ta san wa'anda ka danna ma uwata ashar, wa'anda ta je gaban su sun kai.
To, To, bari in gaya maki wani.
sun kai masa ƙaryayyaki. Bashir, ina son ni ka saurare ni ka ji.
Ni abin da nake so, bari in gaya maki abin da nake so, nawa kika kawo ta a baki haƙiƙi. Yarinya kuma da take a Taif a nemo ta ta sako na Maka. Nawa kuɗin ki ya rage? Ina gaya maki.
Yarinya a nemo ta a Taif, wa zai nemo ta a Taif wanda ya hidda ita?
Abin da nake tambaya ki, ai akwai matar da ta fidda ta a gidan aiki ko?
Akwai matar da ta hidda ta a gidan aiki, ita ta ce mata ta hita bakin titi ta kira wani miji. Ita ta kira wani miji.
Ki kina ji na? Ki saurara mini. Nawa kika Saurara mini.
Magana ta ku ba Ba so kuke a wanye lafiya ba.
Kina ji na?
Kun zo ne kuna da haƙiƙi cewa.
Bari in gaya miki wani abu guda baki sani ba. In rigima kike so, ga ta a buɗe. In zaman lafiya kike so, ga ta a buɗe. In cin mutunci kike so, ga ta a buɗe. In zaman lafiya ne akwai ta. Bari in gaya miki, mutane na jin ki, nawa kika kawo ta? Ga shi ki faɗa a yanzu ke kika kawo ta, nawa haƙƙinki? Ki gaya mana.
Alif ya kawo ta ka bani.
Eh, nawa kuɗinki?
30 alif.
Ba za ba. Kina ji?
Eh.
30 alif kika kawo ta?
Awo.
Jaka 30.
Eh.
Nawa ta baki?
Farko.
Na.
Kana ji na? Da kyau, ka saurare ni da kyau.
Ina jin ki.
Nafisa ta yi zaman wata 4 ba.